Sun kashe 43 da kama 28. Sojojin Nijar da suka bayyana cewa sun hallaka 'yan ta'adda da dama. Jama'a barkanmu da warhaka, da fatan an wuni lafiya. Tare da kama 28 da ake zargin kasancewa 'yan ta'adda masu yawa tare da haɗin gwiwar sojojin haɗin gwiwa na AES da sojojin sama. Ayyukan sojojin ƙasa suka gudanar tare da goyon bayan hare-haren jiragen sama na haɗin gwiwar AES ya yi sanadiyyar hallaka ta'adda 43 da kuma kama mutane 28 da ake zargi da taimakawa 'yan ta'adda, inji wata sanarwa daga cibiyar hedkwatar haɗin gwiwar ayyukan sojojin Nijar (CECO) da aka karanto a gidan talabijin na gwamnatin ƙasar a ranar Alhamis. Waɗannan ayyukan sun kuma kai ƙwace makamai da harsashai masu yawa, inji majiyar mai tushe, tana mai ƙarin bayyana cewa ƙwace kayayyaki daban-daban ciki har da nakiya 5,550 da wayoyin tayar da nakiyoyi 68 da fiye da lita 68,000 na kayan fasa-ƙwauri da kuma dubban wayoyin salula illa da aka shirya kaiwa ƙungiyoyi masu aikata laifuka. Nijar na fuskantar hare-haren 'yan ta'adda a yankuna daban-daban tun daga shekarar 2015. Ayyukan da sojojin suka ƙara da cewa Nijar sun bayyana cewa kama sojojin haka wanda aka kama da wanda aka kashe babbar nasara ce a ƙungiyar AES da ma Nijar baki ɗaya. Wannan hare-haren na zuwa ne da haɗin gwiwar ƙungiyar tsaro ta AES, wato Nijar, Mali da Burkina Faso. Wannan haɗin gwiwar tasu ta haifar da ɗa mai ido matuƙa yayin ayyukan tada ƙayar baya da suke daƙilewa a koda wane lokaci. Sun ce sun samu rahoton wannan farmakin harin da suke tanadawa da za su iya kaiwa a faɗin Nijar, wato jihar Diffa na Nijar. A nan kuma 'yan ƙungiyar Lakurawa ne suka kashe mutane da dama tare da lalata ƙauyuka bakwai a hare-haren da suka kai jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, kamar yadda 'yan sanda suka shaidawa AFP a ranar Alhamis. Kakakin 'yan sanda a jihar Kebbi Bashir Usman ya ce 'yan ƙungiyar Lakurawan sun kai harin ƙauyuka ne da ke gundumar Biu a yankin arewa da misalin ƙarfe 1:15 na rana a ranar Laraba. Wani rahoton tsaron da AFP ta bayar cewa maharan sun kashe mutane a ƙauye fiye da 30. Usman ya shaidawa kafar yaɗa labarai an kashe mutane da yawa yayin da mazauna Mamumu, Awasaka, Tungana, Togo, Mahangar Tazo, Guru, Naila da Ɗan Dogo suka yi gangami don tunkarar maharan. Ya ƙara da cewa maharan sun kuma sace wasu shanu cikin hare-haren. An aika 'yan sanda, sojoji da kuma 'yan sa-kai na yankin nan take zuwa wajen da abin da ya faru. Hare-haren sun faru ne kwanaki baya kaɗan jihar ta ke baƙuncin bikin kamun kifi na Argungu da UNESCO ta saka ƙudurin tarihi na duniya kimanin kilomita 60